Sai dai akwai tambaya ko wadda ake cewa, "Assalamu alaikum mallam, Allah ya ƙara mu mallam lafiya, amin. Dan Allah mallam, a yi muna bayani akan sallah salatu tasbihi ko. Shekaran jiya kana lissafin sallar nafila kace akwai salatu tasbih. Allah ya ƙara jagoranci, amin." Babu ko shakka salatu tasbih sallah ce cikin sallolin nafila da ta inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sahabban Annabi Muhammad sun ruwaito wannan sallah a cikin hadisai ingantattu. Malaman sunna sun ruwaito wannan sallar a cikin littafansu ingantattu, kamar yadda hadisan suke a cikin Sahihul Jami'is Saghir a wuri kusa kenan, a cikin As-Silsila As-Sahiha a wuri kusa kenan, haka ma a cikin Sunan Ibn Majah a cikin Kitabus Salati, haka ma tana cikin Sunan Abi Dawuda. Haka ma aka samu manyan malaman sunna suka ware littafai inda suka ambaci wannan sallar karan kanta, kamar irin Mashhur Ali Salman, ɗaya daga cikin ɗaliban Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya yi littafi game da hadisan da suka zo akan salatul tasbih, wanda ma As-Sayyid Salim ya yi bayani a cikin Sahihu Fiqh Sunna a mujallar na farko shi ma, a inda yake lissafa salloli na nafila, wanda babu ko shakka wannan sallar tana daga cikin salloli masu ɗimbin daraja da lada a sunnar Annabi Muhammad. Sallah ce da idan mutum ya yi ta, Allah zai gafarta mai zunuban shi, in ji Annabi Muhammad, wanda hadisin ya inganta. Wata rana Annabi Muhammad yake ce ma Al-Abbas, kawun shi, yake cewa, "Ya Abbas, ya amma, ala uhibbuka, ala amnahuka, ala wa'allimuka ashar khisalin? Ya kai kawuna Abbas, baka so in sanar da kai, baka so in koyar da kai, baka so in ma kyautar wasu ɗabi'u guda 10, idan kai ka aikata su, ghafarallahu laka dhanbaka, Allah zai gafarta maka zunubinka, awwalahu wa akhirahu, na farkon shi da na ƙarshen shi, hadithahu, haka ma sabon shi, wa qadimahu, da tsohon shi, saghirahu wa kabirahu, ƙaramin zunubi da babban zunubi, sirrahu wa alaniyatahu, wanda kai a ɓoye da wanda kai a bayyane, wanda kai cikin sani da wanda kai a cikin ba sani ba, duka kana so in koyar da kai?" Yace, "Na'am ya Rasulullah, ina so ya manzon Allah." Sai yake cewa, "Kayi arwalla. Idan kai arwalla, sai ka sallaci nafila raka'a huɗu, wanda a raka'a ta farko za ka karanta Ummul Qur'an wadda muke tafsirin ta, Suratul Fatiha. Idan ka karanta Fatiha, sa'an nan ka karanta ma tayassara ma'aka min alquran, duk abin da ya sawwaka na Alqur'ani. Ba a keɓance sai sura kaza ba ko sura kaza, ko aya ɗaya ka karanta ko biyu ko uku. Idan ka ƙara karatun waɗannan ayoyin ko wannan sura bayan Fatiha, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Za ka karanta wannan zikirin so 15, in ji Annabi Muhammad, kana a tsaye gabanin ruku'i. Yake cewa sun marka, sa'an nan ka yi ruku'i, sai ka sake faɗin wannan zikirin a cikin ruku'i so 10. Idan ka ɗago daga ruku'i, gabanin ka je zuwa ka sujuda, ka sake faɗin wannan zikirin so 10. Haka ma idan kai sujuda, za ka sake faɗin wannan zikirin a cikin sujuda. Idan ka ɗago, zaman da ke tsakanin sujudai, za ka sake faɗin wannan zikirin so 10. Ka koma zuwa ga sujuda ta biyu, ka sake faɗin wannan zikirin so 10. Idan ka ɗago, akwai zaman da ake na istiraha gabanin ka miƙe ka kawo raka'a ta biyu. Shi ma a wannan zaman za ka sake faɗin wannan zikirin so 10, sai ka miƙe. Haka za ka sake kawo rako'in kamar yadda ka kawo wannan raka'ar gabaki ɗayanta. Sai dai a wannan wurin idan ka yi biyu kana iya sallamewa, amma idan ka yi biyu ɗin ka zo zuwa ga raka'a ta biyu, bayan duk ka kawo waɗannan zikirin gabaki ɗayansu, gabanin ka yi tahiya, gabanin ka fara karatun tahiya, sai ka sake kawo wannan zikirin so 10, sannan ka fara tahiya, ka yi salatul Ibrahimiyya, ka roƙi Allah buƙatocinka, domin wannan wuri wuri ne da ake karɓa addu'a, in ji Annabi Muhammad. Idan kuma ka ga dama, za ka iya haɗe rako'in guda huɗu ga baki ɗayansu. Kaga wannan idan ka sallame raka'a biyu, za ka sake tashi ka kawo su me yadda ka kawo waɗancan biyu ɗin ga baki ɗayansu.
In kuma ka haɗe hudun gabaki ɗaya, a lokacin da ka kawo raka'a ta biyu, kaga ba za ka yi zaman tahiya ba, za ka yi jilsatul istiraha ne. Wannan zaman da ake yi da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, babu ko shakka. Ka karanta so 10 wannan zikirin, sa'an nan ka miƙe ka kawo sauran rako'in guda biyu gabaki ɗayansu. Idan ka kawo su, sa'an nan gabanin ka yi tahiyya wannan fa ta farko ɗin, a lokacin da ka haɗe rako'i guda huɗu gabaki ɗaya, za ka sake karanta wannan zikirin guda huɗu, wato guda 10, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yi tahiyya, ka yi salatul ibrahimiyya, ka yi bukatocin, ka roƙi Allah, sai ka sallame. Wannan sallar ita ake kira da salatu tasbihi. Ta samu wannan darajar a sunnar Annabi Muhammad. Ana yin ta da safe, ana yin ta da maraice, ana yin ta da daddare, a duk lokacin da ka samu, in ji manzon Allah. Idan ka samu dama, ya ce ma Abbas, ya ce ka yi ta a cikin kowace rana. Idan baka samu dama ba, ka yi ta a duk sati. Idan baka samu dama ba, ka yi ta a duk wata. Kai, idan baka samu dama, duk shekara ka yi ta. Kai, in ma baka samu ba, ka yi ta koda so guda ne a cikin rayuwarka gabaki ɗayanta, saboda ka samu tsira a cikin rayuwarka a wurin Allah maɗaukakin sarki. Babu ko shakka sallah ce mai daraja da ta inganta daga Annabi Muhammad, kuma da kayi duk zunuban naka na farko da na ƙarshe, ƙarami da babba, wanda kai cikin kuskure da ganganci, wanda kai shi baka sani ba, wanda kai kaza, ƙarami da babba, duka an yafe ma, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah, ka gafarta muna. Allah, ka sa albarka cikin rayuwar, ka tabbatar da mu akan as-siratal mustaqim. Allah, ka sanya mu cikin waɗannan da kai ni'ima gare su, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم فرج هم المهمومين وقض الدين عن المدينين ودل الحيارى وهد الضالين واغفر للأحياء والميتين. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah, dukkanin bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya muna. Duk kuncin da yake damun mu, ya Allah, ka muna maganin shi, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan as-siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah, ka saka ma kowa da alkhairi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin lamuranmu. Allah, ka ba mu ikon fa'idantuwa da wannan karatun, ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu ladar abin da ke cikin shi na daidai.